Gaskiya. Na'am.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Allah ya yi haka ne don ya tashi mutane. In ya tashe su, liyubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fi, domin Allah ya musu bayanin filla-filla cikin abin da suke sassaɓani. Mu mun ce za a tashi, wasu sun ce ba za a tashi ba. Mu mun ce za a ba da sakamako, wasu sun ce ba za a bayar ba. Mun ce wanda ya bi Allah da kyau zai shiga aljanna, wasu sun ce kawai kowa ya abin da ya ga dama, aljanna ta mai rabo ne. To sai Allah ya raba tsakani. Bayan da za a yi mutane biyu su yi gardama, sai an raba tsakani. Hadhani khasmani iktasamu fi rabbihim. Allah ya ce wasu kashin mutane guda biyu ne suka yi kusuma a gaban Allah. Wa'annan sun riƙe gaskiya, wa'annan sun riƙe gaskiya, ai wa'annan sun riƙe ƙarya, sai aka yi kusuma. Dole a bambance mai ƙarya, a bambance mai gaskiya. Ai ko a kotuna, indai alƙali mai adalci ne, idan an kawo ƙara, ba an mutum ya kawo ƙara shi ke da gaskiya ba, wani zai iya kawo ƙara shi ne bai da gaskiya. To in an zo sai an zauna an yi me? Sai an ji wanda ya kawo ƙara da wanda aka kawo ƙara, sai an ji shaidun wannan, an ji shaidun wannan. Sannan alƙali ya dogara ga Allah, ya je ya yi me? Ya yi hukunci cikin abin da yake ga daidai ne. Shi na magana ta kare. Wanda ya gamsu shi kenan, wanda bai gamsu ba ya ɗaga sama. Wannan dole sai an yi wannan. To haka Allah zai ranar tashin alkiyama ya rarrabe, ya ce wa'annan su ne suke da gaskiya, wa'annan sun yi karya. Kamar yadda a filin alkiyaman za a sa a ware, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. In Allah an zo a filin alkiyama sai ya ce duk wanda ya san mai laifi ne shi ya ware, sai su ware. To in an gama kuma sai a ce to kowa ya ruku'u, ya yi sujjada. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ce kowa ya yi sujjada. Idan a duniya in an kira sallah, daga an kira sallah kana tafiya masallaci, to za ka yi sujjada. In kuma an kira sallah kana yawan wasa da sallah, to ko ka nemi ka yi sujjada, bayan ka sai ya koma filan nan ko ya koma rodi ya kafe. Ayi ayi ba za ka yi ba. Kaga an sake ware wasu kenan. Allah ya ce ayi sujjada, wani yayi, kai kuma kana tsaye car. Waye na kirki kenan? Wanda ya yi sujjada. To ka kiyayi kana jin ana kiran sallah ka miƙe. Wani ma an kira sallah, alam ya tashe shi, ya yi tsoka, ya harari alam ɗin ya kashe, ya ce limamin kuma ɗan kini bibi ne, ya sake jan bargo ya ko alada ne ɗan kini bibi, shi ya fi kowa iya kiran sallah, ya ja bargo ya koma. To wallahi ranar kiyama bayan ka zai zama rodi. Kun gane ko? Daga an kira sallah mutum ya tashi, in dai mutum yana amsa, wato zai amsa. To Allah zai rabe, ce masu laifi ku ware gefe guda, waɗanda ba su yi laifi ba su ware gefe guda. Shine da ashabu shimal da ashabul yamin. Akwai ashabul yamin, ɓangaren dama kenan, Allah ya sa mu ne. Akwai ashabu shimal, yan hagu, Allah ka tsare mu da su. Wal ya'lam alladhina kafaru, kuma dan kafirai su gane karara, annahum kanu kadhibina, cewa ai su makaryata ne. Domin idan aka yi haka aka ware mai gaskiya da mara gaskiya, to kaga shikenan yanzu ya tabbata. Daman duniya gidan jarrabawa ne, wani ya ci jarrabawa, wani ya faɗi, ba shikenan ba. A aji ɗaya muka zauna da kowa, ai da kafiri da musulmi da kowa, ba aji ɗaya aka zauna ba, aji shine duniya. He musulmi yayi sallah, yayi azumi, yayi duk abin da ya kamata, yayi aikin haji, yayi zakka. Aka je aka duba, domin jadawali ne yadda kaga ake zana takardar neko, ga English, ga maths, ga waye, kowace fefa da abin da ka ci, haka ayyuka suke. Wannan qawaidul Islam alkhamsa su ake farawa, saboda su kadai suna iya kai mutum aljanna. Saboda wani balarabe ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, zan maka tambaya, zan tsananta ma, amma kar ka damu. Sai manzo Allah ya ce yi tambayanka. Sai ce ina ma magiya da Allah, Allah ne ya aiko ka? Ya ce eh. Ce ga mun da me ya aiko ka. Ya ce ya aiko ni da cewa ku shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. Ya ce cikin ayyuka fa? Ya ce za ku yi sallah, Guda nawa? Ya ce guda biyar a rana. Sai Balarabin ya ce masa, to bayan biyar akwai wasu? Sai ce sai dai in ka ga dama ka yi shafa'i, ka yi wuturi, ka yi asunanun rawatib, ka yi raka'atan alfajiri. Ya ce na ji. Sai me? Ya ce sai azumi. Ya ce ya azumi yake? Ya ce wata ɗaya a shekara. Ke bayan shi akwai wani? Ya ce babu. Yadda in ka ga dama ka yi Alhamis da Litinin, ka dama ka yi sitti Shawwal, in ka ga dama ka yi Tasu'a da Ashura, in ka ga dama ka yi yawmu Arafa. Ce na ji. Bayan shi fa? Ya ce sai aikin haji sau ɗaya a shekara shine, sau ɗaya a rayuwarka shine wajibi. Bayan shi akwai wani? Ta sai dai in ka ga dama ka yi na taɗawwa'i. Na ji. Sai me? Sai zakka. Yaya ake zakka? Za ka bayar in ta kai nisaban kamilan, haulan kamilan, milkan kamilan. A shekara za ka raba da 40 ka ba da ɗaya. In dabbobi ne ga yadda ake zakka, in amfanin gona ne ga yadda ake, in noman rani ne ga yadda ake zakka, in rabi noman rani rabi noman damuna ga yadda ake zakka. Ya ce bayan shi akwai? Ya ce sai da in ka gana ma ka yi ta ɗauyi. Sai Balaram ya ce masa, wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyyan la azidu ala hadha wala anqus. Yace wallahi tallahi bazan ƙara ba, bazan rage ba. In na yi sallah biyar ba wata nafila da ni ka ganin nan zan yi. Kuma in na yi Ramadan, wani sitti Shawwal, wani waye kucan. In na yi aikin haji sau ɗaya ba komawa. In na yi zakka kar ma wani ya sake tinkara na. Sai ya tashi ya tafi. Sai manzon Allah ya ce qad aflaha hadha in sadaka. In ya faɗi maganar nan da gaske riƙe wannan, zai shiga aljanna da shi. To kaga so ake farawa kenan, saboda aikin farilla zalla na iya sa ka shiga aljanna. To amma abin da yasa ake matsawa mu yi nafilfili, wataran farillan naka an bata maka rai a gida, ba lallai ne fa ka zo ka yi farilla nan a same ta full ba. Sai aka ce ka yi nafila, sai Allah ya ce a auna sallan farillan ka, sai a auna a ce akwai gibi, ce ku duba yana nafila, ce a ai wannan mayan shafa'i da wutiri ne, da ce a ɗebo shafa'i da wutiri na rana kaza da kaza a cike nan. Jama'a ba ka yi sa ba. To in mutum baya nafilan fa, wani talauci, wani damuwa, wani abubuwa zai sa tana a samu gibi a sallar ka, dole ne wannan. Hisa manzon Allah ya ce duk duniya ba ɓarawo kaman ɓarawo a sallah. Aka ce a'a, ya za mu mutum ya sata a sallah? Sai ya ce wanda baya cika ruku'u da sujjada, to ɓarawo kenan. Sai ya ce kun ga ranar tashin alkiyama wani sallansa 9 over 10, wani 8, wani 7, wani 6, wani 5, wani 4, wallahi wani sai an same shi da 1 over 10. Ka san sallan nan ba ta yi ba. Kun gane ko? To ashe in ana auna sallanka aka samu ta yi gibi, sai a duba kana na filfili, to sai a zo a cika ma. Aka duba azuminka ya yi gibi, kana azumi ka zauna a bakin titi, wannan ta wuce ka ganta, wannan ya zauna ka ci namansa, ai kaga azuminka ya samu illa ai. To sai a samu kayi sitti Shawwal a cika, kayi kaza a cika, kayi kaza a ɗauko a cika, kayi Litinin a cika, sai a ce azuminka ya karbu. Mun gane? Sannan kuma ƙarin lada ne. To haka za a duba sallah a auna, sai mala'iku ce ya Allah ta yi azumi yayi, zakka yayi, waye yayi, sai Allah ya ce ya wuce aljanna. Wani sai a duba sallah ta yi ba ta yi ba, a ce wuta. Domin awwalu ma tus'alu anhu almar'atu yawm alqiyama an salatiha wa an ba'liha kayfa amilat ilayhi. Mata abin da za a fara aunawa a wajen su a ranar kiyama sallah. Sallar su ta yi kyau, eh, sai Allah ce a tambaya, tambayi mijinta ta kyautata ma, ya ce a ce ku kai ta wuta. Wallahi tallahi. Namiji kuma abin da za a fara tambayansa, sallarsa ta yi kyau, eh, zai ce to ya taba kashe wani, ya taba sara wani, ka taba, to ka baro. Awwalu ma yuqda yawmin nas yawm alqiyamati fi dima, kan jini. In sallanka ta yi kisa da ka taba kisa, ka taba soka wani wuka, ka taba biyo mutane kana saran su, wallahi aiki ya kwamma ciki. Kun gane? To idan aka gama auna wannan yayi, sai a ce wuce aljanna. Amma fa mai kuɗi, idan mutum yana da kuɗi sai an yi drama da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce za a zo da mai arziki ranar tashin alkiyama, a ce ya duba sallah, Sai an duba sallah, sai a ce ya Allah, ya 100% ta yi. Ce a ya yi sa'a. Azumi fa ya yi, hajji fa ya yi, zakka fa ta yi, ba komi ya yi ba. Sai Allah ya ce haki shukrika ala ni'matin lati an'amtuha alayk. Sai Allah ya ce baka isa ka shiga aljanna ba sai ka ban godiya akan ni'ima da nama. Ba tare da wani kuka fara neman kuɗi ba, kai kuɗi shi bai ba, wace ilma ya zama yaronka ba ya haka ba. Ka ce ya Allah, an yi haka. To a lokacin fa ido zai rena fata. Wannan ana maka maganan fa wanda zai shiga aljanna ne. Allah ka mana baiwa da shiga aljanna. Na'am.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Innama qauluna, innama lil hasr, abin sani kawai maganan mu inji Allah, li shay'in, ga komai, idza aradnahu, in na yi nufin abun ya kasance, an naqula la, Allah ya ce zan ce masa kun, kasance, fa yakunu, take sai ya ci gaba da kasancewa. Ba fa sai an jira ba a ce sai an jima. Kun fa yakunu, wannan fa'un din fa'u taqid, da sauri sai ya ci gaba da kasancewa kawai. Isa wasu ka suna mamakin, ai Annabi Isa dan Allah ne, Allah ya halicce shi ba uba sai mama. Sai Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Ai misalin halittan Annabi Isa kamar na Annabi Adam ne, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Da Allah halicci Annabi Adam da ƙasa, sai ce Adamu kasance, sai Adam ya kasance. Banda Allah wa ya isa wannan jama'a? Shi yasa shi Allah kun ga kullu yawmin huwa fi sha'an. Allah kullum a cikin aiki yake. Idan ya dubi wasu sai ya ce duk za ku yi kuɗi, duk abin da suka taɓa malam kuɗi kamar me. In ya dubi wasu ya ce za ku talauce, duk abin da suka taɓa sai ya ga ƙasa. In ya dubi wasu ce za a yi zaman lafiya. Kulle yawmin huwa fi sha'an. Yasa ake son mu kuma mu ta roƙonsa, yana ji yana gani zai amsa mana. To idan Allah yana nufin abu, cewa yake abun kasance, sai ya kasance. In duk aljanna ranar tashin alkiyama, duk abin da Allah zai kawai sai ya ce kasance, sai abun nan ya kasance. Allah Ubangiji ka mana mai kyau.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Walladina hajaru, waɗanda suka yi hijira. Abinda ake ce mai hijira shine al'intikalu, mutum ya ciru daga wani waje ya koma wani waje. Akwai hijira na wanda ya shafe ka kai kaɗai. Mun gane ko? Wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Mai hijira shine wanda ya ƙaurace wa abin da Allah ya hana. Sannan a musulunci ba a hijira sai dai daga darul kufri ila darul islam. Ba an yi wasu da suka tada bore a ƙasar nan suka ƙaura daga garurukan sai suka koma Maiduguri ba, sun yi hijira. To duk wani jiha a Najeriya in dai darul kufuri ne, to Borno ma haka ne, duk iri ɗaya ne. Ko jihohin Najeriya akwai bambanci? Akwai wajen da ake yin shari'ar Qur'ani zalla ne duk Najeriya nan? Akwai? Babu. To hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Allah ya ba shi umarnin ya yi hijira. Ya yi hijira daga Makka zuwa Madina lokacin da kafirai suka tsangwame shi. Wuri ya yi wuri, damuwa ta yi damuwa, matsala ta kai matsala. Amma kafin manzon Allah ya yi hijira, an yi hijira zuwa ƙasar Habasha, wanda ita ce Ethiopia a yanzu. Da damuwa ta yi damuwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idhabu ila Habasha fa inna biha malikun adil. Ku tafi ƙasar Habasha, akwai sarki mai adalci, shine Annajashi. Amma Annajashi sunan sarautar ce. A lokacin sarki a Turkiya sunansa Kakan, sarki a Ƙibɗu sunansa Fir'auna, sarki a Misra sunansa Aziz.
Kamar yadda mu sarki a Maiduguri ana ce masa Shehu, a Adamawa ana cewa Lamido, kaga inkiya ne ta sarautar. To amma shi Najashi asalin sunansa Ashamatu ibn Abjar, shine asalin sunan shi. Ma'ana cewa Najashi din asalin sunan sarautar ne. Shi Kirista ne, domin dama ƙasar Ethiopia ƙasa ne ta Kiristoci, duk da cewa a yanzu 65% a ƙasar Ethiopia yanzu musulmi ne. To a wancan lokacin manzon Allah ya ce su tafi Habasha fa inna biha malikun adil. Bai ce musulmi ba, ya ce sarkin adali ne. Manzon Allah ya ɗauki wasiƙa ya rubuta musu, ni ne wanda Allah ya aiko kaza kaza, ka kula mun da ‘'yan uwana kaza kaza. Ya rubuta wasiƙa ya ba su, sai ya ce Usman ibn Maz'un ka zama kai ne shugaban wannan tafiyar. Suka tafi, sai da suka je Baharul Qulzum, wanda ake ce masa Baharul Ahmar yanzu. Suka je suka samu kwale-kwale guda biyu, aka loda su a rabin dinari dinari, aka tsallakar da su. Wanda daga birnin Makka yanzu a wancan lokacin babban birnin Habasha shine Aksum, wanda a yanzu ake ce masa menene na a'a, a Addis Ababa a yanzu tsohon sabon birnin ne. Addis Ababa yanzu sabon birni ne. Na manta dai sunan, yana can kusa da Eritrea, domin da ai Ethiopia da Eritrea suna haɗe ne, amma sun rabu ne a 1991. Daga baya suka ta matsala, aka zo suka yi wannan yaƙin da suka yi 1988 zuwa 2000. Daga baya kuma aka sake samun zaman lafiya bayan ƙasar ta sake abun nan. To a wancan garin a yanzu daga Addis Ababa zuwa wancan garin Aksum da shi sarki Najashi yake kilomita 948. To amma daga birnin Makka zuwa wancan a kilomita 3480, amma tafiyan kafa suka yi. Suka je suka kai wasiƙa, ka ce ga sunan, ya karɓe su. Sun tafi a watan Rajab, amma a watan Shawwal sai ga an kawo labari cewa mutanen Makka sun musulunta. Sai suka yi murna tunda mutanen Makka sun musulunta, sai suka taso suka biyo suka sake dawowa Makka. Sai da suka zo garin Makka, suna bayan gari, sai aka ce wannan labarin da ya zo muku ƙarya ne. Ka duba tafiya ta kilomita 3000 da wani abu, suka sake juyawa suka sake komawa ƙasar Habasha. Wannan shine ayari na farko. Ayari na biyu su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ɗauka ya tura, wanda shi kuma ya ce Ja'afar ibn Abi Talib ya zama shine shugaban wannan tawagar. Da suka isa, to kafiran Makka sun samu labarin wa'annan ayari na farko yana Ethiopia, ayari na biyu tun da sarki Najashi bai koro su ba, su ma sun sake tafiya Ethiopia. To sai suka sa ci wakilai guda biyu, suka musu kayan jemammiyar fata, saboda sarki Najashi shi Ashamatu ibn Abjar yana son wa'annan. Sai suka tura shi, suka tura su cewa suka je suka samu sarki, suka ce ranka ya daɗe, mu mun zo ne daga Jaziratul Arab, gashi gashi mutanenmu sun kyamace mu, wani ya zo mana da sabon addini, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma ga kyauta da muka zo maka da shi, muna so ka sake mu, sake su, mu kora su, mu tafi da su. Kun ji ai manzon Allah ya masa shaida, yace idhabu ila Habasha fa inna biha malikun adil. To shi sai yace to ni yanzu ba zan kore su ba sai in na kira su na ji nasu. In gane? Sai na kira su na ji nasu, saboda a shari'a kowace iri ne ba a yin hukunci da gefe guda. To su kuma da aka ce gobe ku zo za a zauna a fada, sai suka ce a cikin mu waye Allah ya bashi iya magana? Sai suka ce Ummu Hani ta ce ni ina ba da shawarin kowa ya san Allah ya ba wa Ja'far iya magana, mu ce shine shugabanmu kawai, duk da ba shine shugaban tawagan farko ba. Aka zo fada, su wa'annan masu magana suka tayi suka yi magana, ai wa'annan wasu tsirarun mutane ne, waye waye, sun zo mana da sabon addini. Suka gama, ga Najashi da mutanensa da komi, ko ya buɗe takardu.
Aka ce, to ku kuma wakilin ku? Suka ce Ja'far. Ce, Ja'far, me zaka ce? Ja'far ya ce, ya kai sarki mai adalci, mu muna cin mushi, manzonmu ya ce haramun ne mu daina. Sashinmu na kashe sashi, ya hana mu. Muna zina, ya hana mu. Muna kaza, ya hana mu. Sai ya ce, ko annabin naku ya zo da littafi? Sai ya ce ya zo da littafi. Ya ce, to ka karanta. Ja'far ya yi ta'awidi, ya yi bismillah, sai ya fara karanta farkon suratu Maryam. Yana zuwa wazkur fil kitabi Maryam, to sai aka ga Najashi ya tashi tsaye yana cewa a dakatar da shi ya bari haka. Duk takaddun da ke gaban Najashi da 'yan kusa da shi sun jike takab da hawaye. Suka ce, ku tashi ku tafi, kun zama 'yan ƙasa, ba mai taba ku. To su wayannan wakilan kafirai guda biyu za su kwana kafin su koma. Cikin dare sai ɗayan ya ce wa ɗayan, ni fa zan sake koma wajen Najashi, na tuna wata magana. Sai ya ce, wane, duk da sun saba mana addini, amma fa ka tuna cewa fa 'yan uwanmu ne na jini. Me amfanin tun da an yi karo ɗaya mu haƙura mu ƙyale su mana? Sai ya ce sai ya koma. Sai ya zo da daddare ya ce, ranka ya daɗe, ai sun ce Annabi Isa bawa ne. Ya sarki ya ce, washe gari ka sake dawa, zan sake kiransu. Aka sake dawa, aka yi zaman dirshan. Me za ku ce dangane da Isa? Suka ce mun ce Isa manzon Allah ne, bawan Allah ne. Sai ya ce, to ai wannan shine cikin Injila, ku tafi ƙasa ta ku yi duk abin da kuka ga dama. Wayannan suka koma cikin kunya. To amma ka san damuwa da lokaci yayi lokaci, an yi lokacin da a wannan gari na Uksum ya zama gaba ɗaya musulmai ba su wuce 10% ba, aka hana ma gina masallaci gaba ɗaya, sai da aka yi gwagwarmaya sosai. Da a lokacin musulmai ba su wuce mutum 73,000 ba gaba ɗaya a ƙasar. Shi yasa wasu malamai suke cewa farkon masallaci a Afirka shine Masjidu Sahaba da ke wannan gari na birnin Najashi, wato wancan Uksum da ke iyaka da boda na Eritrea. Wasu kuma suka ce a'a, masallaci ne da ke Bilbis da ke ƙasar Misra, wanda shi kuma kilomita 76 ne daga birnin Cairo zuwa wannan garin, wanda Amr ibn al-Asi ya zauna a wannan gari. Wasu kuma suna cewa a'a, Uqbatu bin Amir ne da Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya turo shi garin Maiduguri a zamanin sa, hijira tana 33. Uqbatu bin Amir ya zo birnin Maiduguri ya koyar da sallah, ya koyar da karatun Alkur'ani, har Sayyidina Umar ya turo wa sarkin Maiduguri a wannan lokaci kyauta. To wayannan su ne wayanda suka yi hijira kenan, hijira na farko shine Allah ya ce walladina hajaru. Hijira na biyu shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da kansa da wasu sahabbai aka tafi mai nan kuma aka tafi Madina, wanda nan kuma tsangwama ne yayi yawa. Manzon Allah aka ce yayi hijira, yace wa zai bacci akan shimfiɗa na in an kashe shi mu haɗu aljanna? Aliyu dan Abi Talib yace gane. Manzon Allah ya zo ya wuce ta wajen kafirai, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Sai ya samu kafiri ya nuna masa hanya da ake ce masa Uraiqit. Manzon Allah ya zo ya hau kan dutse, yana dutse sai ya girgiza zai bi shi. Sai annabi ya ce, dutse ka yi haƙuri, ma alaika illa nabiyyin wa siddiqin wa shahid, ba waɗanda suke kanka sai annabi, sai siddiqi, sai wanda zai mutuwar shahada. Sai manzon Allah ya juyo ya kalli Makka yana hawaye, ya ce, ya Makka, anti ahabbul biladi ilayya, Makka ke na fi so, amma kafirai sun kore ni. Manzon Allah ya ƙaura ya koma Madina, aka karɓe shi a mazannin bako. Kun gane ko? Sai saura suka ta lallabawa suna yin hijira. Duk kowa ya yi hijira a bayyane, wanda bai yi hijira a bayyane ba har annabi shine Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, da ya zo Ka'aba ya yi kiran sallah, kafirai suka fito da makamai. Sai ya ce, ni ne Umar, zan yi hijira in haɗu da masoyina, wanda yake so matarsa ta fara ta kaba yau, da wanda yake so ‘ya'yansa su fara maraici yau, da wanda yake so in na yi kwanan nan sai ya bi da ka ji shi, ba za a bi kan ba, ka je kai ka sani. Aka yi hijira aka koma can. To sai aka bar wasu a Makka kashi biyu. Kashi na farko sun isi hijira ka haka kawai, sai Allah ya zarge su. Kun gane ko? Akwai wanda su haka kawai suka ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce Su wa'annan, wa man yakhruj min baitihi muhajiran illahi wa rasulihi thumma yudrikul maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya fita zai hijira, bai isa Madina ba, ya mutu a hanya, ladan sa yana ciki. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a. Wanda ya fita zai hijira zai samu wajen hijira da mafaka da kuma yalwa na arziki. Amma waɗanda suka ƙi su yi hijira, to su kuma suna wutar jahannama. To amma Allah sai ya maganar na biyu, illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Sai da waɗanda aka raunanar cikin maza da mata da yara ƙanana. Abdullahi dan Abbas ya ce da ni da mamata duk muna ciki. Allah ya ce wa'annan fa ulaika asallahu an ya'fu anhum. To sai aka samu wata mata cikin matan sahabbai, ita tana daga cikin masu rauni da ba za ta iya hijira ba, amma duk da haka sai ta dinga shiga gidaje tana yi wa matan kafurai wa'azi. Ka duba fa malam, taron almuslima kenan wannan. To sai suka gane ta. Malaman tarihi suka ce suka kama matar suka ɗaure ta akan raƙumi kwana 3 ba ci ba sha. Sun tafiya cikin jeji sun kwana da daddare, da safe sai suka ganta cikin nishaɗi ga jikinta a jike da ruwa. Ka tambaye ta me ya faru, ta ce wallahi bata sani ba, ita dai cikin dare ta ji wata guga a kan ƙirjinta, ta ji ruwa ne ta sha, sai sauran kuma ta zuba a jikinta. Sai suka kunce ta dukka suka musulunta. Kaga ƙarfin imaninta ya sa ta janyo wasu kuma sun musulunta. Kaga daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dalilin hijiran kuma Allah ya bashi dama ya zo garin Makka, aka bashi sa'a guda ya yaƙi Makka, Allah ya taimake shi ya nasara a cikin Makka. To shine Allah yake mana magana akan hijira. Amma bayan manzon Allah ya yi hijira sai ya ce to yanzu babu hijira walakin jihadun waniya. Yanzu sai dai jihadi da niyya. Yanzu bayanin hijira tunda an ci Makka, bayanin hijira ya kare. Ina fata mun gane. To shi yasa wanda ya hijiran nan har abada ba wanda zai kai su. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Da waɗanda suka yi hijira tun farko kafin fatuhu Makka, suka sai da dukiyarsu da jikinsu da rayuwarsu, da wanda sai da gari yayi daɗi ya zo, ba za su taɓa yin daidai ba. Ko yanzu izala ɗiban fari da izala ɗiban baya, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba ɗaya ba ne. Domin wani an ƙwace matarsa, wani an kwakwale masa ido, wani an raba shi da mai gidansa, wani an ƙwace shagonsa, wani an kore shi. Mu kuma ana kiranka daidai ne jama'a. To wayancan a'azamu darajatan, wayancan sun fi girman lada, domin su suka yi gwagwarmaya, su suka sha wahala, su suka yi ɗawainiya. Mu yanzu kawai zuwa muka yi muka bi a cikin sauƙi. To haka har cikin sahabbai haka ne. Ina fatan jama'a mun gane wannan. To walladina hajaru fillahi, sannan Allah ya ce waɗanda suka yi hijiran sai ya ce fillahi, suka yi hijira dan Allah. Kenan akwai wanda yake hijira dan duniya. Ai mun ga malamai suna mana maganar muhajir Ummu Qais. Wani ya bi wata mata ne, kaga bai da ladan hijira. Wani ya bi ɗansa ne, kaga bai da ladan hijira. Wani ya bi kaza ne, kaga bai da ladan hijira. A alladhina hajaru fillah, wanda sun yi wannan hijiran ne tsakaninsu da Allah suka yi hijira, to su wa'annan lafiya kalau. Min ba'di ma zulimu, Allah ya ce bayan an zalunce su. Domin a Makka jama'a an zalunce su, an cutar da su, an wulakantar da su. Sai su zo su ce ya Rasulallah, a mana izini za mu rama. Alam tar ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah. Ce za mu rama, sai Allah ce ku kame hannayenku, ku dai ku yi ta sallah kawai. Da suka je Madina suka yi ƙarfi, sai Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah yayi izini ga waɗanda aka zalunce su tun a Makkan nan su rama, wallahi Allah zai taimake su. Aka je aka buga, kuma sai Allah ya taimake su. Aka tura Mu'tat, aka je aka tura sahabbai 3000 zuwa Mu'tat. A hanya suka tsaya suka gaya wa shugabansu, kafirai 30,000 muke tinkara, ka tura wa annabi ya karo mana sojoji ko kuma mu koma gida.
Shugaban da ke mai ƙarfin zuciya ne, sai ya ce inna la nuqatiluhum bi kasratin wala adad, walakin nuqatiluhum bi hadha ad-din. Ba da yawa muke yakan kafirai ba, ba da adadi ba, muna yakan su da riko da addini. Da suka je sai ga 3,000 sun tarwatsa kafirai, wanda Khalid ibn Walid ya ce ni kadai wallahi ina saran jikin naman kafiri takuba guda bakwai sai da suka kakkare. Khalid ibn Walid kawai. Amma gaba ɗaya musulmai da aka kashe duka a wurin, duka gaba ɗaya, to ba su kai 200 ba. Kaga Allah ne yake abun. To da haka in dai aka riƙe Allah, to Allah zai yi mafita. To wayannan da suka yi hijira fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana. Allah ya ce sai na ba su, sai na tattala musu a nan duniya abu mai kyau. Shi yasa idan kun lura, lokacin da aka samu wata matsala a Madina, an kawo kuɗi, manzon Allah sai ya dinga ɗaukan kuɗin ne yana bawa Ansarawa. To sai masu mita suna zagayawa na ce muhajirun kun gan ku ko? Ai ya dinga bawa muhajirun. Suka ce kun gan ku, ya zo kun karɓe shi, an koro shi, amma ya bawa ƴan uwansa kuɗi bai baku ba. Tun ba sa yadda da maganar, sai suka ɗauka har suka fara taɗi da junansu, har maganar ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tara su, sai ya ce kai ansar, alam ajidukum dallan fahadakumullahu bi, kafin na zo garin nan ba batattu ba ne ku, Allah ya shirye da ku na dalili na, da ba talakawa ba ne ku, dalili na Allah ya gwada ta ku, da ba ku kaza ba ne. In ya faɗa sai su ce haka ne. Da annabi ya gama abin da zai musu ya ce me yasa ba ku tanka mun ba? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu amannu, Allah da manzansa su suka cancanta su mana gori, mu ba mu sai mu yi wa Allah da manzansa gori ba. Sai ya ce ai da kun ce an koro ka daga garinku muka karɓe ka, ai an hana ka masauki muka baka, suka ce ba mu isa ba. Sai ya ce bari ku ji wani abu, ni fa ina ba wa mutum kuɗi ba shi na fi so ba. Wani imaninsa in kaga an zauna lafiya da shi sai an dandanka masa. To a musulunci ya halatta a danka wa mutum dan kar ya kauce. Wani kuma da ka bashi da kar ka bashi imaninsa ya riga ya gama kafuwa. Wani sai ana miƙowa imaninsa zai miƙe, wani ko ba a miƙowa imaninsa daram ne. Sai ya ce to bari wani ku ji wani abu, annasu disarun wal ansaru shi'ar. Yace duk mutanen duniya gaba ɗaya a wurina tamkar ga riga ce ta sama, amma ku kuma ansarawa ku ne shi'ar, suwaita vest da ke daga ita sai fatar ka take taɓa guminka, to ku ne. Wa ya fi kusa da ni? Su. Da suka ce to ya Rasulallah radina radina. To Allah zai ba su masauki da matsayi mai kyau. Allah Ubangiji ka ba mu. Wala ajrul akhirati akbar. Amma fa duk abin da aka ba su a duniyar nan ba komai ba ne. Wallahi ladan lahira akbar wa akbar wa akbar. Shi yafi girma, yafi daraja, yafi ɗaukaka, yafi komai. Duk abin da zaka ga an ba mutum a duniyar nan ba komai ba ne. Sa'id ibn al-Musayyib, kuna ji ana ce akhirul mutakaddimin. Ai da bai yi karatu ba, an ce mugun dan gaye ne na ƙarshe, ta Bahaushe ne nace mugun. Ya hau alfadari, zai sa mata suna ɗiban ruwa kawai ya ku bani ruwa in ba alfadari. Wata ta ce ga wani ya hau alfadari, hankalinsu iri ɗaya. Ransa ya ɓaci, ya tambaye, aka ce ai ta san baka san addini ba ne. Da ya je fara karatu shine ya koma akirul mutakaddimi. To idan ya ciwo gaye sai arna su tare shi, sai annabinku ya ce duniya menene kurkukunku ne, mu kuma aljanna mu ne, kai kuma ga kayan ado, ga alfadari, ga jin daɗi. Sai ya ce a'a, to ai in zan shiga aljanna duk jin daɗin da nake a duniya tamkar ina kurkuku ne a nan. Kai kuma da zaka shiga wuta, komin wahalan da kake a nan duniya an kwatanta da abin da zaka koma, to daɗi kake ji. Wani ƙaninmu ina tuna ya kira wani arne yana masa gini. To dama suna ɗan abu nan, sai ya koma gefe ya zauna ya ta dariya. Sai arne ya ɗago, me yasa kake dariya? Ya ce a'a, ce ka san me nake dariya ne, kai ga arnanci ga gini. Ya ce baka ji daɗi ba a nan kuma kana tunkaran wahala.
To muna comprehensive, akwai wani monitor mu ana ce masa Kefas I Silence. Ya ce mun, "Ustaz." Ya ce, "Ya Kefas?" Ya ce, "Ustaz, anya zan shiga aljanna kuwa?" Na ce, "Kefas, wai," na ce, "me yasa?" Ya ce, "Wala baya bin dokan Kiristanci." Na ce, "Ko kana bi ma dan wuta ne kai Kefas, wala ko kana bi ka shiga wuta." Kaga wannan garaje ne. To mumini gidan lahira ya fi masa gidan duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Amma fa law kanu ya'lamun, inda mutane sun san haka. Allah ka ganar da mu. Amma su waye masu samun wannan? Sai Allah ya ce alladhina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri. As-sabru alal ma'asiya, as-sabru ala ta'a. Haƙuri akan sabo kaga sai mutum ya dage. Haƙuri akan bin Allah ɗin duka sai mutum ya dage. To waɗannan shine ake ce masa as-sabru. Sun yi karo na farko kenan. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Abu na biyu kuma, to sun dogara ga Allah. Sun yi haƙuri kuma sun dogara ga Allah. Domin ba yanda za a yi mutum ya riƙe da addini bai cutu ba. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Dole za a muku jarraba, wani akan dukiyarsa, wani akan kansa. Wala tasma'unna min alladhina min qablikum, min alladhina utul kitaba min qablikum. Kuma za ku ji Ahlul kitabi suna gaya muku, min alladhina ashraku, da mushrikai za su tamme muku azan kasira. Ba an yi cutarwa ba? An ce dan izala yana ba mamansa nono, amma in aka tabin garin sai a rasa garin kuma. An ce wane yayi kaza, an ce wane yayi kaza, duk ba wannan azan kasira ba ne? Cutarwa, a je za a karanta Alqur'ani a yi jifa, wannan duk ba walakantarwa ba ne, ba cutarwa ba ne? A ce mugun bawa, jaki banza, la'anan ne, wannan duk ba cutarwa ba ne? Wani ma ya zo masallaci ana sallah, wai wai wai, shi da wai sallan yan izala. Da ya gani kuma ana jin dimi ne, "Assalamu alaikum, assalamu, akramakallah, akramakallah." Ce ka ji ba munafiki. To dole in mutum zai addini sai an cutar da shi, amma sai ya yi haƙuri. Kuma in ya dogara ga Allah, to duk wanda ya dogara ga Allah, Ubangiji ta'ala ya isar ma. Ya ne ne? Ok, muna da sauran lokaci.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To yanzu Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalna min qablika, ban aiko ba kafin kai, illa rijalan, sai dai mazaje. Daga nan an gama, ba wata annabiya kenan. Duk da an samu Sajahu da ta zo ta ce ita annabiya ne, da Umar ya ritsa ta, daga za ta ci ɗan karen duka, ta janye. An samu kuma wayanda suka yi da'awan annabta da yawa, irin su Musailama da wasu da yawa da suka ta da'awan annabta, amma duk ba su kai labari ba. Da ai annabta ba abun wasa ba ne. To yanzu ma an kallo ba kuma su da'awan annabta a fake ba. To wanda zai zo ya ce maka ya ga Allah kam, kaga wannan garajensa ya kai inda ya kai. Wanda ya zo ya ce maka ai Annabi Musa ba yi da wuridi, shi sa da ya nemi ganin Allah ya suma, amma shehun sana da wuridi, wannan ai kaga garajensa ya kai inda ya kai. To wa ma arsalna min qablika illa rijalan. Jama'a, ya nuna isar da awa sai maza. Shi sa kuskure ne kaga wani ya bar wai a samu wata mata ta shiga gidan rediyo ko an yi rekodin na kasa ɗinta, wai tana wa'azi, an sa a mota ko an sa a shaguna, an sa a kasuwa ana sauraro. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kasar Saudiya kaf ba wata mata da take dawa. Dawa aikin maza ne. Manzanni ba wanda ya turo, Allah ya turo sai wa? Sai maza. Ashe muryan mace a masallaci ma idan an yi sallah sai manzon Allah ce maza su dakata sai in mata sun fita, a zamanin manzon Allah, lokacin ruwan imani. Amma yanzu ka je ka duk wanda ya sa wa'azin mace yana je, ba damuwansa wa'azin ba, akwai wani manufa a ciki. Jama'a, yanzu mun rasa mai mana wa'azi sai mata. Wallahi gidajen TV sun ji tsoron Allah. Sai ka ga an zo aikin haji, wai sai a kawo wata mata. In ga je ka duk malaman garin nan mun san rasa malaman da za su mana bayani akan aikin haji sai mace. Sai mace fi sabilillahi. Mun rasa wanda zai mana wa'azi sai mace. Ya halatta mace ta tara mata ta musu wa'azi su ya su, ba rekodin ba komai.
Ya halatta ta shiga aji ta koyar da su, ba komai. Amma a sa muryanta tana wani karereya, tana wani abu, kowa wayansa wa'azin mata, malamai maza kuma nawa nawa? Wani ma za a yi walima saboda kai zuciyarka ta mutu, wai akwai wata malama an ɗauko ta tana tabare ɗaiɗai, tana ta faɗin kaza, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Billahi la ilaha illa huwa, ku ji tsoron Allah. Mata aikin su wa karna fi buyutikunna, ce mu musu gate a gida. Duk wani malanta akwai wanda ya kai matar manzon Allah ne a cikin mata? Aisha, ka taba jin ta tara mata tana kuduba, ko ta tara maza tana kuduba, ko ta tara maza tana wa'azi? Ba sai dai in halin tambaya ya kama su ce mun shiga gida mun tambaye matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, san ma saboda ita mama ce a garin kowa. Ma ka taba jin matar manzon Allah ta tara sahabbai tana koyar da su, ko ta tara su tana wa'azi? Ka taba jin wannan? To in za mu yi kanmu adalci sai mu cire son zuciya. Mata muryarsu al'aura ne, kisa Allah ya ce fala taqda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Isa duk lokacin da aka ce an sa 'yan agaji mata, an sa masu kula da masallaci akwai mata, mata za su yi wa'azi, to aiki ya ɓaci jama'a. Kun gane ko? Shi yasa kuke ga masu yawo suna hauka a titin nan, ba za su taɓa daina ba saboda akwai mata a ciki. Ba za su daina ba. Na taɓa faɗa ko a nan ko a wani waje, mun taɓa yin wata muƙabala a Misau, sai dai tsautsayi ya sa ba a yi rekodin ma tun daga azahar har la'asar da wani zakiru. Wallahi tallahi in ƙarya na faɗa Allah ya sani, ina duk ku ba kwa wurin. Mun yi muƙabalan na an buga, an buga, an buga, daga ƙarshe ya ce ya yadda tsakani da Allah maulidi bai da asali, ba addini ba ne. Na ce to me yasa kake yi? Sai ya ce na farko yana idan ya ɓata wa ɗan izala rai, to kaga ba lada kenan. Na biyu akwai 'yan mata a wurin, nan ma kaga ba lada. Na uku kuma ya ce kafin a gama yana samun kuɗin kasiya, nan ma duka ba lada. Duka ukun nan jama'a ba lada a ciki. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Allah ya ce ina musu wahayi. Wahayi kashi biyu ne jama'a, akwai wahayi na ilhama, akwai wahayi na matluwun. Shine wahayi na ilhama. Kwanan nan naji wani a gidan rediyo yana magana, wai ai an yi wa kudan zuma wahayi, an yi wa uwar Annabi Isa wahayi, an yi wa hawariyawa wahayi, an yi wa ƙasa wahayi. Meye in an ce an yi wa wani shehi wahayi ayi mamaki? Kaga idan la yufarriqu bayna wahayi ilhami, akwai wahayi na ilhama, akwai kuma wahayi wanda ba na ilhama ba, na annabawa. To ko wahayin ilhama ya zama doka ne? Yanzu kudan zuma an masa wahayi yayi zuma, to me ya amfane ka a sallah ko a alwala ko a tsarki? Kasa an mata wahayi, uwar Annabi Musa an mata wahayin ta jefa yaro, ta shayar da shi, ta jefa shi a cikin kogi. Me ya kare ka a sallah da azumi da zakka? Kasa an mata wahayi an ce ta fitar da mutane, me ya kare ka a sallah da azumi da zakka? To ko an yi wa mutum wahayi a yanzu, wahayi an riga an rufe shi, ko ya zo ya ce shi annabi ne, kariya yake yi. Sai ya ce kuma abu na biyu, ya ce akwai masu batar da mutane. Yaya za a yi da aka ce manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji, ya ga Annabi Ibrahim, ya ga Annabi Isa, ya ga abin nan, amma yanzu in shehunne sun ce sun ga Annabi Muhammadu a ce ƙarya ne bayan ga annabawan nan? To wanda ya ga ce ya ga Annabi Ibrahim, Annabi Muhammadu ne, Annabi Muhammadu kuma ya ga Allah. To kai shehin daidai yake da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Shehin sama ya hawa ya ga Annabi Ibrahim? To manzon Allah fitowa yanzu ya wani ya gan shi? Ka ji garaje fa don Allah malam. Annabi yana nan ana fitowa a gan shi, idan kai ne ba gan shi ba. Wani ma da aka ce masa ana ganin shi ya ce ƙarya ne, sai ya je a Ringim wai nan na jihar Jigawa fa, wai ya je ya shiga ɗaki, haka malam ya faɗa a gidan rediyo yake faɗin wannan magana fa. Sai ya shiga ɗaki ya yi sati yana ibada, sai ya tabbatar a kwana uku sai ya ga ya fito. Aka rama kallahi haka ya ce ai annabin ya ce masa tabbata ya fito, shi ma ya ganci a Ringim kuma. Fi sabilillah, saboda mu dubban babu da ido mu. Wayannan batattu ne. Allah Ubangiji ya tsare mu. Ganin lokaci yayi za mu yi matsaya a nan, gobe mun zo sai mu dora in Allah da kenan za mu karisa ayar kudu mun kare abin da ba insha Allah.
Allah ya saka alkhairi. Mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan daga bakin Alhaji Babangida Abdullahi Pantami tare da Aran Shu'aibu Adam Sassabatu. Abin da suka karanta da mu, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba mu ikon aiki da shi. Sannan idan muka lura, za mu ga mun yi babban bako a cikin wannan masallaci, wanda shi ne ainihin sakataren majalisar malamai na bana, sannan kuma limami ne na Juma'a a wannan masallaci, sannan kuma malami ne mai tafsir, wanda ina da yaƙini ya taso daga wurin tafsirin shi ne, shi ne kawo wannan muhimmin ziyara. Malam, Allah ya saka alkhairi, muna fatan barka da zuwa. Sannan kuma za mu buƙaci ya ɗan yi mana jawabi ko da na minti kaɗan, insha Allah.
Insha Allah.
To, alhamdulillah, bayan tattare yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati a kan fiyayyen halitta Manzon Muhammad manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ƙara yi wa Allah godiya bisa ga irin baiwa da ni'imomi da ya yi mana, da shi ya kaddare mun saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin ɗaya daga cikin malumanmu a wannan jiha mai albarka, shi ne Ustaz Babangida Abdullahi. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana kyakkyawan sakayya. Yadda bayin Allah suka natsu suka saurara don jin wannan Alƙur'ani, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fusakunku a gidan aljanna. Malam Babangida mutum ne wanda Allah ta'ala ya masa baiwa, idan yana karanta Alƙur'ani yana fassara shi, dole a saurara. Kuma akwai abubuwan da za a ɗauka masu ɗimbin yawa. Wurare da yawa suna son shi, amma Allah ta'ala bai ƙaddari ya je can ba bana, sai Allah ta'ala ya kawo mana shi nan. Kuma alhamdulillahi, mutanenmu sun nuna godiya da ni'imar da Allah ya yi mana na kawo shi nan, an zo an cika masallaci domin sauraronsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da ababen da muke ji na umarni, na hani kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa. A lokacin da Malam Babangida yake bayanin sahabi ya zo Maiduguri, in kun lura har murmushi yake yi, wai saboda shi ma Babarbare. Ya manta kuma shi wannan sahabin shi an baban Fulani gaba ɗaya. Yawwa, daga shi aka samu Fulani gaba ɗaya. Don haka su Fulani asalinsu daga Larabawa ne da Rumawa, ƙwarai da gaske. Su kuma Bare-bari ina ne asalin ku? Daga Habashi ko?
A zuriyar manzon Allah.
Ina ɗauka daga Habasha kuka hau ruwa. Allah ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya ƙara albarka. Ina ga ba wani tsawaitawa da za mu yi, kuma ina kira ga 'yan uwa, wannan aiki da ake yi na alkhairi, kowa akwai irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Yanzu ga 'yan agaji a tsaye ta ko'ina suna lura, ga ɗan social media yana ba da gudunmawarsa, yana tallata wa'azin. Kuma ni na san a nan ba shi kaɗai ne ɗan social media ba, akwai da yawa suna hawa. Da ka hau kawai ka ƙyalƙyale da dariya, ka ga abun dariya kawai ka yi dariya, me ka ƙaru da shi, me ka amfanar da sauran mutane? Ina laifin da ka yi quoting wata kalma ko wata aya da malam ya fassara, sai ka ɗau aya ɗaya, kar ka ci data mai yawa, sai ka yi quoting wani abu mai ma'ana sai ka ɗora. Da Allah, mutum nawa za su gani ka sani, mutum nawa za su ji, mutum nawa za su amfana? Sannan wani yana da damar da wannan wa'azin zai tallata shi a gidan rediyo, wannan tafsir da ake yi. Yana da damar da zai tallata a gidan TV, amma sai ka ga shiru, jama'ar shiru. Kowa gudunmawar da zai iya bayarwa da zai ba da ita da mun yi nasara. Shi malam ne yanzu ba Pantami ya baro ba, ya baro gidansa, ya baro almajiransa, ya baro kowa da komai a bisa umarni ya zo nan. Don ba sa son sa ne, ina 'yan Pantami? In ba kwa son shi sai ku ba mu shi nan. Akwai wata Bafulatana ya mu kara masa nan, ta riƙe shi gam, ku ga za ku gan shi a Pantamin ne. Allah ta'ala ya samu dace. To shi yanzu ya zo yana ba da gudunmawarsa.
Aramma ya tsaya a matsayinsa yana ba da gudunmawarsa, sakatare ya tsaya a matsayinsa yana ba da gudunmawarsa, shugaban kwamiti, mu masu sauraro. Amma dai mu yi nazari, kowa iya gudunmawar da yake iya bayarwa ita ce ne ya kawo kunnensa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kara mana albarka, Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Kai jama'a, amin kowa. Amma wani wallahi da ya sallar isha idan ya samu kankara ya dora a cikinsa, to sai yadda Allah ya yi da shi. Allah ka dace da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun saurari nasiha takaitacciya daga bakin.